Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji membobin majalisar wakilai huɗu daga Kano sun fice daga jam'iyyar NNPP mai adawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Membobin majalisar wakilai ta Najeriya sun sanar da sauya sheka zuwa jam'iyyar ADC bayan ficewa daga jam'iyyar NNPP. Jaridan The Cable ta kawo rahoton cewa shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya karanta wasiƙun sauya shekar su. Tajudeen Abbas ya karanta wasiƙun sauya shekar ne yayin zaman majalisa a ranar Laraba 22 ga watan Afrilun 2026. 'Yan majalisan su ne Sani Wakil mazaɓar Minjibir Ungogo, Muktar Zakari mazaɓar Taurani, Umar Datti mazaɓar Kura Madobi da Garun Malam, da Abdulkarim Ado mazaɓar Wudil Kargo. Wasu 'yan majalisan sun koma APC: Kabir Amadu, wadda aka fi sani da Mai Palace, mai wakiltar mazaɓar Gusau Tsafe na jihar Zamfara, da Emeka Chinedu daga jihar Imo, su kuma sun koma jam'iyyar APC daga PDP. 'Yan majalisan wakilai sun bayyana rikicin cikin gida da tsoffin jam'iyyarsu a matsayin dalilin sauya shekar tasu, kamar yadda Leadership ta kawo rahoto. Jam'iyyar ADC ta samu karuwan 'yan majalisa da dama a makon baya-bayan nan gabanin zaɓen 2027. A ranar Talata, Titus Ata mazaɓar Eti Osa daga jihar Lagos, Usman Zubairu mazaɓar Birnin Gwari Giwa daga jihar Kaduna, da Sani Noma mazaɓar Argungu daga jihar Kebbi sun fice daga jam'iyyar Labour Party da APC zuwa ADC. Sauya shekar na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi sun fara nuna alamun haɗa kai a ƙarƙashin inuwan jam'iyyar ADC domin fuskantar zaɓen 2027. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso dai shi ma ya bi sahun masu shiga jam'iyyar ADC bayan raba gari da jam'iyyar NNPP, wadda a baya yake matsayin jagoranta na ƙasa. Sauya shekar dai na da nasaba da shirye-shiryen da 'yan siyasa ke yi na tunkarar babban zaɓen 2027. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.